الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ma Allah ya dawo da mu a karatun littafin Imamun Nawawi, Riyadus Salihin, da muke yi. Ta yau ma Allah ya ba mu ikon dawowa, muna yi wa Allah godiya. Za mu tashi babu sabri. Ƙala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu. Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya su waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri a bisa bin Allah, wa sabiru, ku yi juriya a wajen yaƙi, wa rabidu, ku yi girkin daga. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqasin min al-amwal, malam a kashe wutan nan, wa naqasin min al-amwali, da kuma tawayar dukiya, wal anfusi, da rayuka, wasamara, da ‘ya'yan itace, wa bashiri sabirin. Allah ya ce albishir ɗin masu haƙuri. A nan Allah yana gaya mana lalle Allah zai jarrabe mu da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Waɗannan abubuwa guda biyu, yayin da Allah ya ɗage ɗaya ya bar mu da ɗaya, to muna cikin firgici da tashin hankali. A wani lokaci mu nan a Borno da aka ɗage alkaufu ko, sai ka ga da kai da matar maƙwabcinka wataƙil ma ba kwa magana ko, sai ka gan ku a ɗaki ɗaya. Saboda me? Saboda tsoro. Za a girka abinci amma cinsa ya gagara, babu yunwa, amma kuma cin abincin sai ya gagara, babu wahalar kuɗi, abinci babu wahala, amma ko ka ci kuma ba zai yiwu ginu a jikinka ba, saboda kullum kana cikin firgici da tsoro. Ana nan, ana nan, muka yi shekaru a cikin haka, sai kuma Allah ya ɗage wannan tsoron da muke ji, sai ya bar mu da yunwa. Dama a can ma ai haka Allah ya ce, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Shi yake ciyar da mu daga yunwa, yake amintar da mu daga tsoro. To duk lokacin da aka bar ku da ɗaya, ba ku da tashin hankali, sai biyun sun sauka gaba ɗaya. In biyun sun sauka za ku zauna lafiya. Amma aka ɗage ɗaya aka bar ɗaya, a'a, ba ku da kwanciyar hankali. Yanzu kaga a wancan zamanin ga abinci ba wahala, kuɗi ba wahala, amma ko ka ci ba zai tofu a jikinka ba. In an fita sai a dawo da gudu, ana sallah ana fargaba, komai ka sani ana cikin tsoro. Bara sai Allah ya saukar da aminci daga tsoro, ba tsoro, amma kuma abinci fa sai ya zama ana wahala. Ba a taɓa tsada da masifar wahalar abinci irin na bara ba. Ina tafiya na ga wata mata, miya ce ta zube jiya da daddare, misali miyar kuɓewa. Yau da safe ina tafiya mun kai mu huɗu wanda muka ganta, ni na ganta, wata mata ta ganta, wasu samari biyu sun gani. Gari ya waye, ta sa hannu ta kwashe wannan miyar ta zuba a bakinta saboda bala'in yunwa. Sannan akwai wani mutum da ya gaya min, ya ce wata mata tana bin a makwararar ruwa na cikin gida, gurin ruwan wanke-wanke da zai gangaro lambatu waje. Ya ce wallahi wannan matar tana duba gidan masu hali, sai ta je makwararar nan, ƙanzo da ya biyo ta makwararar take ɗiba ta tace ta wanke su je su ci da 'ya'yanta.
Kaga ba tsoro, amma kuma sai masifar yunwa. Sai masifar yunwa. Ga abin ga tsada, kuɗi da yawa, sai kaga ɗan abin ɗan kaɗan. To a kullum yanzu kaga Allah ya ɗage mana biyun gaba ɗaya. Ba mu da tsoro, sannan mun amintu daga yunwa. Allah fa yana mana haka ne ya jarraba mu. Menene abin da ya fi so? Manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama mu ma muna son wannan manzon nasa so na haƙiƙa. Ka lura, duk lokacin da aka ce ga wani shugabanka ko a ma'aikata ne, ko ina ne, sai shi shugaban naka ya zama ga wani abu da yake so, amma kai zahiri sai ka nuna ba ka son wannan abun. Anya za ku zauna lafiya da shi? Duk wani alherinsa, to gaskiya ba za ka samu ba. Ko a ma'aikata ne, sai ya zama babban ma'aikacinku na gurin ga wani abu da ya nuna lalle yana so, kai kuma sai ka fitar zahiri ka nuna wannan abun ba ka son sa. Kai, ban yi tsammanin duk wani alheri da ya shigo ma'aikatar, kana ji kana gani za a sa sunayen mutane, kai ba za a sa naka ba. Dan me? Akwai wani abu da yake so, kai kuma ka bayyana ba ka son wannan abu. To saboda haka zaman mu lafiya, mu so manzon Allah. Allah ya ce wa bashir sabirin, albishir ɗin masu haƙuri. Duk lokacin da na saukar da tsoro da yunwa da tawayar dukiya da kuma mutuwar rayuka, amfanin gona a shuka a noma a samu ɗan kaɗan, wa bashir sabirin, albishir ɗin masu haƙuri. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abin sani ana cika ladan masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Kowane aiki da ka sani akan ce in kai aiki kaza za a baka lada kaza, amma haƙuri aka ce kawai ba lissafi ake ba da shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Laman sabara, wallahi wanda ya haƙuri, wa gafara, yayi yafiya, to inna zalika, kaga wannan ayi haƙuri kuma a yafe, mutum yayi maka abu kana da damar da zaka ɗauki fansa ka yafe, lamin azmil umuri, wallahi yana daga manyan al'amura, ba kowa yake iya yi ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ista'inu bi sabri was salati, ku nemi taimakon Allah bi sabri da haƙuri, was salati da sallah, inna Allaha ma'as sabirin, shi Allah yana tare da masu haƙuri. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, hatta na alamal mujahidina minkum wasabirin, hatta na alamal mujahidina, har mu san almujahidina masu ƙoƙari a wajen yaƙi, minkum daga cikin ku, wasabirina da masu haƙuri. Wal ayatu fil amri bisabri, malam ya ce ayoyi cikin umarni da haƙuri, wa bayani fadlihi da kuma bayanin falala akan haƙuri, kasiratun, ayoyin suna da yawa kuma ma'arufatun sanannu ne. Wa an Abi Malikin, daga Abu Malik Alharis bin Asim, Alharis dan Asim al-Ash'ari a radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, yana kabilar Ash'ar daga mutanen Yemen. Mun yi tarjamarsa kenan a baya. Radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. An ce dai shi asalin al-Ash'ari an haife shi jikinsa ko ina gashi ne. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ad-duhuru shaɗarul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi, godiya ga Allah, tamla'ul mizana, tana cika mizani. Cewar ka alhamdulillahi ta cika mizani abin awu. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ardi. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, tamla'ani ya ce tana cika mizani guda biyu, au tamla'u ma bainas samawati wal ardi, ko tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wa salatu nurun, sallah dai haske ce. Wa sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce. Wa sabru biya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka, Qur'ani, alqur'ani hujja ce gare ka, au alaika, ko akanka. To abin da muke so ya zama hujjatul laka, to ka yi aiki da shi, ka bi duk abin da ke cikinsa kenan. Amma in ya zama alaika, to.
To gobe alƙiyama za a kafa maka hujja da Alƙur'ani. Ba kai ne kace kaza ba, Alƙur'ani ya ce kaza, kai ma ka karanta da bakinka amma baka aikata ba. Hujjatun laka shine abin da muke nema. Hujjatun alaika, lamarinka kuma ya lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi, dukkanin mutane, ya gadu suna sammako, faba'i'un nafsahu, akwai mai sayar da kansa, fa mu'tiquha, sai ya yanto kan nasa, yayi aikin Allah kenan, aw mubiquha, ko kuma ya halakar da kan nasa, kaga shikenan ya bi shedan. Rawahu Muslimin, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. Wa an Abi Sa'idin, daga Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik, Sa'ad dan Malik bin Sinan dan Sinan al-Khudri radiyallahu anhu ma, yaddar Allah ta tabbata gare su, anna nasan min al-ansari, ya ce wasu mutane daga cikin mutanen Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun tambayi ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'ana sun roƙe shi abu, fa'adahum, sai ya ba su. Sun masa'aluhu, sannan suka sake roƙonsa, fa'adahum, sai ya ba su, hatta nafi da ma inda har abin da yake hannun manzon Allah ya ƙare. Na zahiri kenan fa, ai abu a hannun manzon Allah baya ƙarewa. To amma a zahiri a lokacin abin da yake shi da za a zo a tambaye shi ma ya ce zauna, da an kawo ya ce ɗauki ka tafi. A ƙala sai ya ce ma yakun indi min khairin. Ma ɗin nan malamai suka ce mausuliya ce. Ma yakun, abin da ya zamo, indi a wajena, min khairin, na alkhairi, falan addakhirahu ankum, ai ba zan ɓoye shi gabarin ku ba. Matuƙar abin alkhairi ya zo wajena, to ba zan ɓoye shi gabarin ku ba. A nan akwai halaccin mutum ya zo ya roƙe ka, ka bashi, kuma ya sake maka wani kuka, ka sake ɗauka ka bashi. Eh, idan ka duba kai ma koyaushe dama kana cikin Allah ba ni ne. To lokacin da ka bashin nan kuma Allah zai baka fiye da abin da ka bashi, ninke ninkensa. Kuma dan ya sake roƙonka kar ka ji zafi, kai ma yanzu har yanzu an baka ma kana daɗa nema a wajen Allah. Saboda haka sai ka bashi, gobe ma in ya dawo ka bashi. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yasta'afif, wanda ya nemi kamewa, yu'iffahu Allahu, Allah zai kamar da shi. Matuƙar kana neman kamewa to Allah sai ya kamar da kai, har ma sai mutane suke ganin ka wadatacce. Wa man yastagani, wanda ya nemi wadatuwa, yughnihi Allahu, Allah zai wadatar da shi. Wa man yatasabbar, wanda ya kallafa wa kansa juriyar haƙuri, yusabbirhu Allahu, Allah zai haƙurtar da shi. Ba za ka fita ka je ka roƙa a wajen wani ba, sai ka kuma baka da damuwa, Allah zai kawo maka gwargwadon abin da za ka yi buƙata da shi. Wa ma wudiya ahadun ada'an, manzon Allah ya ce ba a taɓa baiwa wani wata kyauta ba kairan mafi alkhairi au ausa'a ko kuma mafi yalwatuwa mina sabri fiye da haƙuri. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa. Har ma Hausawa sukan ce wai mai haƙuri shi yake dafa dutse, in ya dafa ya sha romansa ko? To saboda haka haƙuri abu ne wanda yake babba. Wa an Abi Yahaya Suhaib bin Sinan, daga Abu Yahaya shine Suhaibu. Suhaibun nan yana da hadisai guda 30. Sannan Suhaibun nan yana daga cikin da shi da Ammaru lokacin mutane ba su kai 40 ba ma a cikin musulunci, rana ɗaya da shi da Ammaru suka zo suka karɓi musulunci. Suhaibu yana daga cikin raunana marasa abin hannu wanda aka riƙa azabtar da su a garin Makka. Suhaibu ya bi Sayidina Ali tare suka yi hijira zuwa Madina. Suhaibu a Sayidina Umar yana matuƙar sansa lokacin da aka shahadantar da shi, har ya bar wasiya cewar lalle Suhaibu a yayi masa sallah. Sannan a hadisin Anas marfu'an yana cewa manzon Allah ya ce as-subbaqu arba'atun, ana sabiqul arabi wa Suhaibu sabiqur rumi, wa Salmanu sabiqu Farisa wa Bilalu sabiqul habashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu tsere wanda suka tsere mutum huɗu ne.
Ya ce ana sabiqul arabi, ni na tserewa Larabawa, ba kamata a cikinsu. Ya ce wasu haibu sabiqur rumi, Suhaibu ya tserewa mutanen ƙasar Rum, ba kamarsa. Ko? Sai wane ne muka faɗa na uku? A Salmanul Farisi. Manzon Allah ya ce Salmanu ya tserewa mutanen Farisa gaba ɗaya. Sai Bilal ya tserewa mutanen Habasha. To kaga a nan duk lokacin da aka ce ga wani malami kaji ya zo garinku, to ka yi ƙoƙari ka je ka kai masa ziyara, ka gaishe shi, inda wata hadaya kai masa. Saboda Allah ya mahimmantar da zamani da makani a wajen ɗan adam. Ka ɗauki Ramadan, kwana 30 ne ko ba ɗaya kamar sauran watanni. Kwanakin da suke cikin Ramadan, Asabar, Lahadi, kaza kaza, su ne a cikin wani wata daban. Amma ya kaga bambancin falala ta aiki cikin Ramadan, ladan bai lissafuwa, kuma duk watanni ne. Sannan makani, ka ɗauki Madina, ka ɗauki Makka. Me yasa sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa khairul quruni qarni ko? To ai saboda me? Saboda makani. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne yayi hijira zuwa Madina, su suna tare da shi a Makka da Madina. Saboda zamani, sun haɗa zamani da manzan Allah, sai ya zama sun fi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabina da ya kawo agajinsa gudunmawa kwano ɗaya tak misali na dabino, to kai a yanzu ka ciyar da gol dutsen Uhudu ko kusa da shi baka je ba. Don me? Ya haɗa zamani da makani. Wani bawan Allah yana da malaminsa, shi ma waliyi ne fataki, bawan Allah na ƙwarai. Sai idan yana sallah yana samun hasken nan na sallah, sai wani lokaci baya samu. Sai je gaya wa malaminsa, sai malamin ya ce ina tsammanin ka haɗa ido da wanda baya jin tsoron Allah. To ashe kaga zamani kenan da makani. Sun haɗa zamani da wanda baya jin tsoron Allah, sun haɗa makani don har ya gan shi. Ganinsa sai ya za ya daina samun abin da yake samu mai daɗi a cikin sallah. To ashe kenan ka duba ka ɗauki a bayan Allah yanzu haka da za a ce maka an yi rasuwa. In ka ji bawan Allah ne, kai gaggawa ka halarci wannan jana'izar. Akwai bawan Allah da idan kuka je wajen suturarsa, kuna tunanin sallar da kuka yi da addu'o'in da kuka yi kun taimake shi, haka ne, akwai wanda idan kuka yi kun taimake shi ne. Amma akwai bawan Allah da idan kuka je sallarsa kuka tsaya, ku ɗin ne gaba ɗayanku Allah zai gafarta muku. Ba wai ku kuka ƙare shi ba, shi ɗin shi ne ya ƙare ku. Wani bawan Allah ma idan kuka je wajen suturarsa sai ya zama kuma kowane mutum da ya ba shi ceton wasu mutanen. Saboda haka zamani da makani abu ne wanda Allah ya mahimmantar da shi a wajen ɗan adam. Kuma ko ga al'adance a ɗabi'ar mu ma haka ne. Akwai wani amini na a jihohinmu na arewan nan, wata rana da azumi sai gwamnan jihar su ya kira shan ruwan azumi. Shi kuma na'ibin na'ibi ne na masallacin Juma'a, ba zan faɗi sunansa ba, ba zan kuma faɗi jihar ba. To sai ya kira asalin liman, liman ya ce ina wani uzuri, ya kira na'ibi ya ce ina wani uzuri, kawai ka je ka halarci shan ruwa. Na'ibin na'ibi sai ya halarci shan ruwa gidan gwamna. Sai gwamna da duk jama'a suka taru, sai ya ce to a kulle ƙofa, duk aka kulle ƙofofi. Sai gwamna ya ce to a rubuta list ɗin sunan duk wanda yake gurin nan, har fa mai mashin ɗin da ka ɗauka ba kama da mai motan da zai taimake ka, mai mashin ma da ka ɗauka kuka shiga tare da shi. Duk wanda ya raka ka, a'a wani maƙwabcinka ne da mota kace ya taimake ka ya kai ka, kuka shiga tare da shi, mashin ka ɗauka ɗan acaɓa kace ku shiga kuka shiga tare, gwamna ya ce gaba ɗaya kulle ƙofa a yi list ɗin suna. Sai aka kulle ƙofofi, sai aka yi list na suna.
Sai gwamna ya ce kwafin takardar nan a sake yi masa ita. Sai aka yi masa ita. Sai ya ce to kowa yana da hajji. Ka duba fa. Yanzu mai mashin ɗin nan da ya raka ka, kaga abin da kuka samu kai da shi duk ɗaya. Duk ɗaya. Gwamna ya sa aka yi list aka bashi takarda. Daga baya sai aka ce za a yi halin Najeriya. A ga wannan ai kamar bai cancanta ba, bari a yi ƙoƙari a sa wani a yi waye haka. Idan aka kawo gwamna sai ya ce a karanta masa list ɗin waccan takardar, yana riƙe da tasa a hannunsa. Duk sunan da ya ji an canja ya ce a'a, wane ne a gurin, a nemo shi, shi zai ji. Haka aka yi iya mutanen nan kakaf ɗinsu sai da suka je. To yanzu ka duba ɗan rakiya. Ɗan rakiya ya samu abin da wanda ya raka ya samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ajaban li amril mu'mini, abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairul lahu, dukkanin al'amarin mumini alkhairi ne gare shi, walaysa zalika li ahadin illa lil mu'mini. Amma fa babu wannan ga wani mutum ɗaya sai mumini. In asabathu sarra'u shakara, idan yalwa ni'ima ta same shi shakara sai ya gode wa Allah. Fakana khairan lahu, godiyar da ya sai ta zama alkhairi gare shi. Ai haka Allah ya faɗa a Alqur'ani ko, la in shakartum la azidannakum. Wa in asabathu darra'u, idan wata cutuwa, rashin lafiya, talauci ya same shi, sabara sai yayi haƙuri, fakana khairan lahu, haƙurin sai ya zama alheri gare shi. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito hadisin. Sai mu takaita haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan tasha mai albarka, tashar Abagwani TV, da kuma ƙarƙashin jagorancin Khalifa, Allah ya ba shi lafiya, ya yi masa sakamakon alkhairi. A ahalin Abagwani, Allah ya musu sakamakon alkhairi da almajirai gaba ɗaya da ma'aikatan tashar, Allah ya biya dukkanin buƙatunsu. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.